إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. صلاة الله وسلامه على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Dukkan dangin godiya da yabo su tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai karamci mai girma, wanda ya halicci kowa ya kuma azurta kowa, shi ke raya kowa kuma shi ke ɗaukar ran kowa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon tsira Muhammadu dan Abdullah, farin jakada aikake daga Allah. Yan uwana musulmi, wannan huɗuba tamu ta yau tana magana ne akan muhimmancin yi wa kai hisabi a nan duniya kafin Allah ya maka hisabi. Tana magana ne akan kowa ya ji da kansa, kada ya sa ido akan wani. Tana magana ne akan haɗarin mutanen da suke mantawa da kan kansu da laifukan kansu, amma sun sa wasu ido suna magana a kansu. Yan uwana musulmi, ku yi wa kanku hisabi, ku yi wa kanku lissafi kafin Allah ya zo ya muku. A nan duniya idan kana kasuwanci, kullum kana lissafi shekara-shekara, wata shida-shida, nawa ka ci riba, nawa ka faɗi. Kana bincika gidajenka nawa, shagunanka nawa, motocinka nawa, kadararka nawa. Me yasa baka zama ka binciki yawan aikin alherin da kai da kuma zunubin da yake kanka? Wannan wani abu ne na larura na dole, wanda duk yake neman zaman lafiya to dole ya rinka yi wa kansa lissafi, dan shine zai ƙara shi gaba akan yi wa Allah da'a ya kuma sa ya rage sabon Allah. Yi wa kai hisabi da lissafi wuri ne na jihadi da baya da buƙatar makami, sai dai yana buƙatar himma. Sannan kuma yi wa kai hisabi yana taimakon ɗan adam ya samu rabauta, ya samu ɗaukaka a duniya da lahira. Ashe ba ku sani ba, idan mutum yana yi wa kansa hisabi, yana yi wa kansa lissafi, wannan shine zai sa ya ɗauke idonsa ga ganin wani. Me yasa wani ya samu ni ban samu ba? Me yasa wani yake da kaza ni ban da kaza? Hassada, baƙin ciki, damuwa akan harkar wani ba zai dame ka ba, tunda kai ta kanka kake yi. Amma duk wanda ya manta da kansa yake sa ido akan wasu, to haka zai mutu da baƙin ciki a rayuwarsa. Dole ka ga wani ya fi ka, dole ka ga wani yana gaba da kai, dole ka ga wani yana sama da kai. Yan yatsunka na jikinka ma in ka miƙe su zaka ga wani ya fi wani. Haƙwaranka na bakinka wani ya fi wani. A gidanku da aka yi ku uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, sai ka ga Allah ya ba wa wani wadata, wani kuma ya fi shi cikin talauci. Babanka da ƙaninsa da ɗan uwansa ba ɗaya suke ba. Haka rayuwa take, ba yanda za a yi ni da kai mu zama ɗaya. So zaman lafiyar mu a duniya shine mu tsaya mu lura da laifuffukan mu, ba wai mu sa ido akan laifin wani ba. Lissafi wa kai yana ƙara mutum kusanci da Allah. Duk wanda ya samu kusanci da Allah to zai samu yardar Allah. Duk wanda ya sammako a wajen tafiya zai isa garin da zai je da wuri. Ku sani cewa kadarar Ubangiji tana da tsada, ba a samun matsayi sai an yi aiki. Ku sani cewa matsayin da Allah ya tanadar wa bayinsa shine aljanna. Yan uwana musulmi, ɗabi'ar ran ɗan adam mai karkata ne ga mummunan abu. Haka Allah ya ba da labari cikin suratu Yusuf, ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu. Qur'ani ya ce ran ɗan adam tana umartan shi da mummunan abu. Wannan ranka, zuciyarka, Allah ya kaddara tana umartanka da abu mara kyau. To kenan sai ka yaƙe ta, sai ka yi faɗa da ita. Idan ko baka yi haka ba, to za ka shiga cikin damuwa ƙwarai da gaske. Ran ɗan adam kullum yana da karkata zuwa ga zalunci. Sannan kuma son zuciya kan kewaye zuciyar ɗan adam. Datti, ƙazanta yana kewaye zuciyar ɗan adam. Shi yasa ran ɗan adam aka ce haɗarinsa yana da girma. Kuma shi ran ɗan adam kullum yana buƙatar a yi masa linzami. Duk wanda bai yi wa zuciyarsa linzami ba, wallahi tallahi za ta kai shi ta baro. Za ka shiga damuwa da baƙin ciki a rayuwa, babban tashin hankali sai ka kwanta a kabari. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai almutma'inna mai nutsuwa, ran mumini, ki koma ga ubangijinki radiyatan mardiya. Imam al-Mawardi yake cewa abin da ake nufi da yi wa kai hisabi, yi wa kai lissafi, Shine kowane ɗaya daga cikinmu ya ɗauki littafinsa na laifi da zunubi, ya rinka buɗewa shafi-shafi, yana dubawa me ya aikata a yau na alheri, me kuma ya aikata mummunan aiki a yau. Wannan shine yi wa kai hisabi. Idan ka ga kayi aikin alheri yau, to sai ka ƙara kwaɗaitar da zuciyarka ta ƙara aikata alherin. Idan ka aikata mummuna, sai ka gaya wa zuciyarka ta ji tsoron Allah, ta daina umartanka da mummuna, don ku gangan jikinka ba zai iya jurewa wutar Allah ba. Ya ku bayin Allah, ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani sun yi bayani dangane da yi wa kan hisabi. Allah ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, kowace rai ta duba abin da ta aikata don gobe. Suratul Hashri. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku duba me kuka yi aikata dan gobe kiyama. Ku lura fa, Allah sai ce wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kiyama ce fa, amma ya ce wai gobe, saboda shi Allah kiyama a wajensa kamar gobe ne. Ni ne da kai na ɗauki tashin alkiyama wani dogon labari ne. Allah kam cewa ya ma ata amurullahi fala tastajilu, ai ta ma riga ta zo ai. Amma masu son duniya, masu dogon lissafi a duniya, masu ƙoƙarin tara ta, su gani suke za a daɗe. Duk wanda ya mutu kiyamarsa ta tashi masa wallahi. Ba tashin hankalin da ya wuce ma baka san ranar da zaka mutu ba. Wa ya ce ma lafiya shi ke nuna zaka daɗe? Mutum nawa ne lafiyar su kalau suka mutu? Wa ya ce maka cuta shi ke nuna cewa zaka mutu? Mutum nawa ne suka kwana shekara 20 suna rashin lafiya, har yau sun ƙi mutuwa? Sun cinye kuɗin da jarinsu gaba ɗaya, danginsu da iyalinsu ma so suke su mutu saboda kullum jan kuɗi suke asibiti, amma sun ƙi mutuwa. Mu yi kanmu hisabi. Za a zo lokacin da rai idan ta ga mutuwa ta zo mata za ta ce rabbirji'un, ya Allah a dawo da ni duniya, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, dan aikata aiki mai kyau a cikin abin da na bari a baya. Allah ce kalla, ba zai taɓa yiwu ba. Kalma ce kawai ke rai kike faɗa. Ga rayuwar barzaku nan, rayuwa ta barzaku, rayuwar bayan mutuwa kenan. Kun san rayuwa kala uku ne: rayuwar duniya, rayuwar barzaku shine rayuwar kabari, da rayuwar lahira. Wannan rayuwar barzakun ana dadewa. Tun da Allah ya yi duniya ake mutuwa. Duk wanda ya mutu yanzu ba kiyama ya tafi ba. Karka ce ya mutu ya tafi kiyama, bai tafi kiyama ba tukunna. Kiyama sai an hura ƙaho a tashi kowa. Amma wannan rayuwa na kwanciyar kabari ita ce ake ce da ita rayuwar barzaku. So yanzu nan ana jiran mu, duk waɗanda suka mutu suna kabari suna jiran cewa mu ma mu mutu ne a yi maza maza a gama rayuwar barzaku, mu ma mu je mu tarar da Allah ta da kiyama. Wallahi watakila sai ka yi shekara 1000 a cikin kabari, kamar yadda yanzu wani ya yi shekara sama da 1000 a cikin kabari. Iya lissafin shekarun duniya, iya lissafin daɗewan da ya yi. Yaya mutum zai zo ya yarda wa kansa ya rungumi duniya ya manta da Allah? Ka zo a kwantar da kai a kabarin nan, baka san yaushe za ta da kiyama ba. Wahala a rayuwar barzakhu, rayuwar kabari, wahala a kiyama. Zulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Mu yi wa kanmu hisabi da lissafi. Allah ya ce ka duba lokacin da aka tsaye da su akan wuta, za su ya Ubangiji ka dawo da mu duniya, ya Allah ka dawo da mu duniya mu yi aiki na ƙwarai mu zama cikin muminai. Amma yanzu idan ana masa wa'azi a nan duniya baya so, baya so a faɗi laifinsa, gani yake yin addini takurawa ne, an matsanta masa da wa'azi, shi a bashi ya more ya shakata kawai. Allahu akbar. Allah ya ce waɗanda suka ƙaryata gamuwa da mu sun yi asara. Duk wanda ya ƙaryata gamuwa da Allah ya yi asara. Ƙaryata gamuwa da Allah ba sai ka buɗe baki ka ce ƙarya ba ne, aikinka yake nuna baka yadda da gamuwa da Allah ba. Barnar da mutane suke yanzu a ƙasar nan, ta'addancin da mutane suke a ƙasar nan, wallahi sai ya nuna maka cewa mutane ba su yadda za su gamu da Allah ba. Akwai wanda ya ce ma wai wai kiyama kiyama, wai waye je gano ne? Subhanallah. Wai waye je gano ana cewa mutane kiyama kiyama, wai waye ya je ya gano, waye ya je ya dawo? Are you not deceiving people? Haka wani ya gaya wa wani malami, ce malam magana kiyama kiyama na ai anya ba kuna deceiving mutane ba ne?
What the meaning of deceiving? La ilaha illallah. Musulmin ƙarshen zamani kenan. Ya kai dan uwana mai saurare na, shin ka taba zama wata rana ka lissafa yawan ayyukan da kake aikata na alheri, ka lissafa munanan ayyukan da kake aikata na alkhairi, kamar yadda kake zama kake irga nerorinka da dalolinka da account ɗinka da alert ɗinka da gonakinka da gidajenka da shagunanka da motocinka, kamar yadda kake wannan lissafin, ka taba zama kana lissafin aikin alheri da kai? Shin wai kai yanzu idan an tambaye ka me kai wa Allah wanda yau idan ka mutu zaka je ka mika shi gaban Allah ka ce, "Ya Allah, dan abun nan kai mun rahama"? Aji nawa ka gina in kana da kuɗi? Makaranta nawa ka gina? Neman taimako nawa ka bayar? Wa ka agaza? Maraya nawa ka taimakawa? Wannan zamanin da iyalanmu ba ma iya ɗaukar nauyinsu, wannan zamanin da 'ya'yanmu muna bakin cikin mu taimake su, wannan zamanin da kana bakin ciki idan ka ga makocinka ya samu rufin asiri, wannan zamanin da baka iya kwanciya kai bacci lafiyayye saboda makocinka ya canja sabon gida. Fa aina tazhabun? Ina za mu je da wannan rayuwa ta bakin ciki, rayuwa ta bana son dan uwana, rayuwa ta kullum wai ni nake so in ci gaba, rayuwar da mutum zai je bi fayil ɗinka a wajen aiki ya maka sharri a kore ka, ya zo yana tafawa cewa ya ji daɗi an kore ka daga aiki. La ilaha illallah. Ka taɓa tsayawa ka yi wannan tunani? Ya ku bayan Allah, yi wa kai hisabi da lissafi wani abu ne na dole. Ka yi wa kanka hisabi kafin Allah ya maka. Duk wanda ya irga kuɗinsa kafin ya je banki ba yi da matsala, insha Allah yana da garantin abin da ya irga kafin kashiya ya masa kaza. Amma duk wanda bai irga kuɗinsa ba, to yana ɗarɗar, bai san nawa zai samu. Duk wanda ya yi wa kansa lissafi kafin Allah ya ɗauki ransa, to yana ganin insha Allah alamu dai ya aikata mai kyau ko ya aikata mummuna, ya san ina za shi. Kuma baran gaya mana wani abin tausayi, hadisi ya zo sahihi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa babu ɗaya daga cikin ku face kafin ya mutu, 'yan seconds kafin ya mutu, sai an nuna masa shi dan wuta ne ko dan aljanna. Lokacin da mala'ika ya zo zai ɗauki ransa, sai ya yi da na sani, dan za su nuna maka bala'i da za ka fuskanta a lokacin, ba yanda za ka yi. Mai jinyar ka yana gefe yana maka fifita, bai sani ba kai masifa kake gani. Idan kuma alheri ka aikata a rayuwarka, za su nuna maka alherin da za ka tarar, su maka albishir. Ba wanda ba zai gamu da wannan tashin hankalin ba. Ashe akwai buƙatar mu yi wa kanmu lissafi. Ku auna kayanku kafin Allah ya auna muku kaya. Duk wanda ya auna kilonsa kafin ya je airport ba yi da matsalar wulakanci a wajen awo, a ce ya je da excess luggage, saboda ya riga ya auna a skelinsa a gida. Duk wanda ya bari ya mutu baya lissafin ayyukan da yake yi na nafilfili da sallah da karatun Qur'ani da aikin alheri, kuma baya bincika irin zunubi da laifukan da yake aikatawa, wallahi idan ya je a filin hisabi ko a kabari zai ga tashin hankali da damuwa. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani sai wanda ya zo da zuciya lafiyayya kubutacciya. Yana daga cikin gafala mutum ya rabkana ya daina bincikan kansa. Kaga mutum yana tafiya a wannan duniya baya yi wa kansa lissafi, tuntuɓinsa ya yi yawa, kuskurensa ya yi yawa, bai san me zai aikata ba, bai san me ya kubuce masa ba, baya komawa baya ya duba asarar da ya yi, baya yin himma wajen aikata alheri, baya jin tsoron shiga aikata sharri, ba shi da manufa a rayuwarsa, bai san ina ya sa gaba ba, rayuwa irin ta dabbobi yake yi kullum. Allah ya ce, am tahsabu anna aksarahum yasma'una aw ya'qiluna? Kai kana tsammanin da yawansu suna ji ne ko kuma suna hankaltan abin da ake gaya musu? Inhum illa kal an'ami. Allah ya ce bari dai waɗannan kamar dabbobi suke, bal hum adallu sabila, yace sun mafi dabbobi bata. Daga cikin mutane akwai wanda wallahi dabba ta fi su amfani, in ji Allah. Manufa babba ta yi wa kai hisabi shine tanadi dan wannan babban rana da muke fuskanta ta kiyama, wanda ni da kai dole sai mun je, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko.
Ka amince ko baka amince ba, ko kana jin daɗin duniya ko baka jin daɗin ta, ko ka tara duniya ko baka tara ba, ko ka gama haɗa kuɗinka ko baka gama haɗawa ba. Haka Allah idan ya zo ɗaukan mutum sai ya ɗauke shi babu lissafi, baya shawara da kowa. Allah bai taɓa shawara da kowa ba wajen ɗaukar ran wani. Kai ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai Allah Tabaraka wa ta'ala dan girman annabi da matsayinsa aka turo masa mala'ika cewa za a ɗauki ranka, a ɗauki ranka ko a barka a ƙara maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zaɓi a ɗauki ransa a haɗa shi da manya-manyan mala'iku managarta fil rafiqil a'la. Ni da kai sai dai mu ji mu a kabari wallahi. Wani mota ce za ta yi kulikulin kubura ta kashe shi, wani zuwa za a gida a harbe shi, wani shi zai kai kansa asibiti yana zaune ya mutu, wani ciwon suga zai kashe shi, wani ciwon hawan jini, wani ciwon kafa, wani ulcer, wani malaria, wani yana zaune a ƙofar gidansa ya mutu, wani tari kawai ya mutu, wani atishawa ya mutu, wani kuma lafiya kalau ya kwanta yana cewa gobe za mu haɗu ƙarfe 12, kar ka makara fa, to sai mun haɗu. Ashe ƙarfe 12 ne yana cikin kabari. Umar dan Khattab yake cewa ku yi wa kanku hisabi kafin Allah ya zo ya muku, ku auna ayyukanku kafin a zo a auna muku ayyukanku. Yace fa innahu ahwanu alaikum fil hisabi gadan. Wallahi yi wa kai hisabi shi yafi muku sauƙi idan an zo muku hisabi a kiyama. In dai kun yi wa kanku lissafi kafin ku mutu, to shi yafi muku sauƙi. Ya ku yan uwana musulmi, Maimun ibn Mihran yake cewa bawa bai zamantowa mai takawa da tsoron Allah face sai ya zamanto yana da tsananin yi wa kansa lissafi da hisabi. Ran dan adam fa kamar abokin kasuwa ne. Abokinka na kasuwanci, partner ɗinka a business, idan ba kana tsayawa kuna lissafi nawa aka ci, nawa aka sa a banki, nawa aka sa a shago ba, za ka wayi gari a ɗebi shekaru ya cinye dukiyar gaba ɗaya. Sai aka ce ran ɗan adam, wannan ranka idan ba ka yi masa hisabi, to shi ma zai wayi gari ya halakar da kai, ran gaba kiɗe sai halakar da kai, a je a ƙone ka a kiyama. Ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai ana ce da shi Taubata ibn Simma. Mutum ne mai yawan yi wa kansa lissafi. Shi wannan bawan Allah sai ya zo wata rana ya lissafa shekarunsa. Kaji su magabata har shekarun suna dubawa. Yanzu shekara ta nawa a duniya, yanzu a tsammani na nawa ya saura mun. Sai ka duba ka ga abokananka irinka irinka nawa suka mutu a wannan shekarun. Kakkai tsammanin kai din kana da wani matsayi a wajen Allah da zai barka. Idan akwai wani dan adam da yake da matsayi da daraja da za a bar shi ya daɗe a duniya, da manzon Allah ne. Amma a shekara 63 kacal Allah ya ɗauke shi. Law kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da duniya tana dawwama dan wani.
Hawa motar da watakila ka ce kabari za a binne shi da ita, a lokacin da makocinsa yana kwana da yunwa, a lokacin ta mahaifiyarsa watakila tana can tana fama cikin talauci, baya iya taimakon na ƙasa da shi, dukiyarsa daga shi sai shi, ba mai cin kuɗinsa sai matarsa sai ƙannan matansa, baya iya taimakawa masallacin unguwarsu, baya iya ɗaukan nauyin 'ya'yan marayu ya kai su makarantu ya biya musu kuɗin makaranta. Babu wani abin da za a zo a gari ana buƙatar taimako, gyaran kwalbati ko hanya, yana da kuɗi amma wallahi ba zai iya ba, saboda wannan kuɗin daman ba ta hanyar Allah aka same su ba, kuma ba za a iya yin aikin Allah da su ba. Haka za su ƙare su zama mutum bala'i. A zo a maka lissafi kobo da kobo, naira ɗaya sai an tambaye ka a ina ka samo, sannan kuma me kai da wannan naira ɗayan. Shine matsalar kuɗi. Ta yaya ka samo su? Ɗaya. Ta yaya ka kashe su? Biyu. Duk wata naira sai an tambaye ka akan wannan. Alkawari ne. So duk wanda ya tara da yawa to sai ya shirya daɗewa wajen lissafi da hisabi a kiyama. Wanda ko bayi da su daman, Annabi ya ce akwai wanda an zo hisabi yanda kaga kiftawa da ido, fat, an gama ya wuce. So shi daman bai da komai, haka ya rayu rayuwar haƙuri a duniya. Amma shi in ya zo wuri ba a san ya zo ba, in ya yi sallama ma ba za a amsa ba saboda bayi da kuɗi. Idan ya bar wuri ba a san ya bari ba. Akwai wanda in ya zo dole sai an san ya zo, in ya wuce ta nan dole sai an san ya wuce, saboda Allah ya tara masa duniya, amma bai yi tunanin ya zai gina lahirarsa ba. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbu al-mufsidin. Allah ya ce ka nema cikin abin da Allah ya baka. Aikin salari ne, nemi lahira. Aikin kasuwa kake, nemi lahirarka. Noma kake, nemi lahira. Kuma kar ka manta rabanka na duniya. Ka ci, ka sha, ka hau abin hawa, ka saka sutura, ka ci abinci mai kyau, Allah bai hana ka ba, amma kada ka manta lahirarka. Ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Kada ka yi barna a bayan ƙasa. Wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allah la yuhibbu al-mufsidin. Lalle Allah baya son masu barna, baya son waɗanda suke ainihin saba masa. To wannan son duniya da miƙe kafa a duniya yana hana mutum ya zo ya hisabi wa kansa da kansa. Shi yasa za ku ga da yawa bawa idan ya rungumi duniya ɗin nan, to sai ga lahira tana masa wahalar samuwa. Bayan Allah na ƙwarai, ana so mu rinka yau kanmu hisabi: me yasa muka aikata kaza, me yasa ba mu yi kaza ba? An ruwaito daga cikin magabata na ƙwarai, lokacin da suke wa kansu, wallahi uquba suke wa kansu idan sun wuce gona da iri a duniya. Ga misali daga cikin salaf, idan mutum ya aikata laifi, yana yi wa kansa hisabi ta hanyar yi mata uquba ransa, abubuwa na ban mamaki saboda tsaba tsoron Allah su. An ruwaito daga Ibrahim, wani mutum daga cikin bayan Allah masu bautan Allah, yaya aka yi, ya aka yi, shedan ya ruɗe shi ya ga wata mace, ba ganin ta kaɗai ba, sai da ya bi ta inda take har ya ɗauki hannunsa ya ɗora a kan cinyarta. Ku ji da kyau. Ya dawo gida, baƙin ciki goma da ɗari ya ishe shi. Ya ce shi kuma ya kai shi kansa ya aikata wannan barna. Kallon matar ba halal ba ne, har bayan kallo ya ɗora hannu ya taɓa cinyarta. Ba fa zina yi da ita ba, taɓa cinyarta yi. Mu yanzu nan gurin mace nawa kake goyawa da sunan acaɓa a gadon bayanka, ta riƙe ka, ta kwanta a jikinka, in an yi ma magana ka ce neman tuwo kake yi. Ka ji abin da bayan Allah suka yi. Ya ce ya shiga uku, shi yau ya zai gamu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Yake zargin hannun, ya ce ke hannuna me ya kai kika taɓa? Wallahi malam, sai ya samu wuta da gaushin wuta ya sa hannun nan malam, sai da hannun nan ya ƙone, yana ihu yana ji. Ya ce gwanda in sha wahalar duniya, wutar duniya ita tafi mun akan je in gamu da wutar lahira. Ya ce wa hannun, ki ɗanɗana wutar duniya kafin ki ɗanɗana wutar lahira. A wannan lokaci yau mutum sai ga yana alfahari, yana cewa ya yi zina da mace guda kaza, yana gaya ɗan uwansa kai ƙaramin ɗan iska ne ma, mace kaza ilalata. Mutane mazinata marasa tsoron Allah, mutum ya ajiye yarsa ya mata tarbiyya, ka je ka kira ta ka lalata ta, ka samu biyan buƙata, jin daɗin duniya mai karewa. Za ka gamu da tashin hankali a rayuwarka. Bayan wannan, wani bawan Allah cikin magabata shi ma ya zo wucewa, ana ce da shi Hayyan ibn Sinan ya zo wucewa ta wani ɗaki, wani shago ya gani sabon gini ne, sai yake cewa wannan ko yaushe aka gina wannan wurin? Sai da ya tafi sai yake cewa to wai shi me ya kai shi na tambaya ma akan wannan ginin, ina ruwansa da shi? Ya je ya ji da laifin kansa mana, zunubin kansa. Sai ya ce wa ransa, ke waye kai ki tambaya ya waye gina wannan wuri? Ya ce wallahi sai na miki uquba akan wannan tambaya, sai kin yi shekara guda kina azumin nafila. Ya ce na ɗora wa kaina sai na shekara ina azumin nafila saboda na bari raina ta je ta shiga abin da bai shafe ta ba. Tamimu Dari wata rana bacci ya ɗauke shi, bai tashi ya yi ƙiyamun laili ba, sallar dare bai tashi ba. Ku ji dan Allah, mu da yau asubahi ma take gagaran mu. Shi sallar dare ne bai tashi yayi ba. Ya ce ya aka shi ko wannan shagala ta same shi yau bai iya yin sallar dare ba? Ya ce to ya yi alkawari sai ya shekara guda, shekara guda zai yi yana sallar dare don ya rama wannan abin da ya rasa ɗin, don kar ma ya ba wa ransa dama nan gaba ta sa ya shagaltu. Kai yanzu da baka son ka ji ma kiran sallah, in ka ji kiran sallah ma sai ka yi tsaki ka daɗa shiga bargo saboda baka so a tashe ka. Yan uwana, wata rana wani bawan Allah da ake ce da shi Ja'far al-Kindi ya zo jana'izar Bishir ibn al-Harith, yake cewa Ibn Simak ko Ibn Simak ya shiga wajen Dawud at-Ta'i lokacin da Dawud at-Ta'i ya rasu, ya gan shi babban mutum ne ya mutu, an jefar da shi a ƙasa. Dama in mutum ya mutu duk wani gata da kake gani abin sai haƙuri, sai ga mutum babba ya mutu amma an kwantar da shi a falo, a tsakiyar falo an sa masa bargo kawai saboda ya gama, kuma ana jin tsoronsa, ana jin tsoron zuwa wajensa, iyalinsa ma ba za su iya wanke shi ba, ɗakin da ya mutu ba za a yi zuwa kwana a wurin ba. Da ana son ka jiya, yanzu kuma ana gudun ka, ana tsoron ka, laifinka ka zama gawa. Ya gan shi a jefe. To mutum ne mai bin Allah, ya yi wa kansa hisabi kafin ya mutu. Bawan Allah ne ke cewa ka ji daɗi, ka ɗaure kanka kafin Allah ya ɗaure ka, ka yi wa kanka azaba kafin Allah ya maka azaba, don ka hana ranka son zuciya da bin abin da take so. ‘Yan uwana, mu hana kawo kanmu sha'awa, don sha'awa ita ce take halakar da ɗan adam. Mu tsaya mu bi Allah, mu yi wa kanmu lissafi da hisabi. Idan mun yi haka shine za mu samu nasara a rayuwarmu. Ya Allah madaukakin sarki, ka yafe mana zunubanmu, ka sa aljanna ita ce makomarmu, ka ji kan iyayenmu, ka yafe mana kurakuranmu. Shagala da muke da shi na rungumar duniyar nan, ya Allah ka sa duk abin da za mu yi na duniya mu rinka tunawa da lahira. Shine burin ɗan adam na ƙwarai, mutumin kirki. Neman duniya a neme ta, amma a rinka yi ana tuna lahira, ana tara duniyar ana tuna lahira, ana yi ana haɗawa, to wannan shine za a samu kuɓuta. Allahumma izal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.